Idan za a ce ga baki ɗaya yanzu demokuraɗiyya ta koma kowace jam'iyya jagoran cikin ta ya amfani da ƙarfin da yake da shi ya rinka kyautata waɗanda yake so, to ai an rasa ma ne ake yi kenan. Gwanda ma mulkin soja za a iya cewa ƙarfi ne yasa yanzu ya karɓa, amma wannan an shiga rigar demokuraɗiyya ne kuma ana cin zarafinta, ana keta alfarman mutane. Ba kayan mutum ɗaya ba ne. Idan za ka kyautata, za ka yi amfani da kayanka ne ka kyautata. Sunana Comrade Bello Basi Fage. Wannan yana nuna lalacewar demokuraɗiyya matuƙa gaya, kuma yana nuna yadda waɗansu masu ƙarfin iko a cikin demokuraɗiyya, wanda demokuraɗiyya ce ta ba su wannan ƙarfin ikon, suna amfani da wannan damar domin su ga cewa sauran al'umma ba su samu wannan damar ba, sun mai da wannan damar tamkar tasu ce, sai wanda suke so, ko ɗa ko jika ko kuma wanda dai ake ƙauna, in ma ya mutu to ɗa ne zai gada. Kaga indirectly tsarin yana nema a canza shi, a ɗauko wani tsari na daban mai kama da mulkin gargajiya ko mulkin sarauta. Idan uba ya rasu, a duba daga cikin ƴan uwa a bashi, wanda hakan ga baki ɗaya ya saba da tsarin demokuraɗiyya ta kowace irin fuska. Ana yin demokuraɗiyya ne don a samar da abubuwa guda uku. Akwai abin da ake ce masa freedom, equality da kuma justice, wato 'yanci, daidaito da kuma adalci. Don haka ake yin demokuraɗiyya. Dama ce wacce kowane mutum yana iya zuwa ya taka rawa gwargwadon jama'arsa, gwargwadon yadda mutane suke zaune lafiya da shi. Wannan shi ne yake nuna cewa zai iya kai ga wata dama. Amma idan za a wayi gari lokaci guda wani ya miƙa ya ce wane shi ne zai tafi ya zama, idan ya mutu ɗansa ya gada, in ya mutu sai wanda ya nuna, ya mai da abin gado, wannan ba demokuraɗiyya ba ne. Ya fi kama da mulkin kama karya na ƙarnin jahiliya farko, ko a mulkin soja ba irin wannan.
Amma comrade, ba ka ganin hakar kamar kyautatawa ce a jam'iyyance da kuma adalci na su iyayen nasu da suka hidimta jam'iyya, kuma maimakon a bar wajen wasu su zo su gada gara 'yansu?
Kana kyautatawa ne da kayanka, abin da kake naka shi zaka zaɓi wanda kake so ka bashi. Shi kuma wannan ba naka bane, abu ne wanda yake na al'umma. Dokokin ƙasa sun tsara cewa a zo a taka rawa, wanda ya iya rawa ga gagaruma ya karan sai kai tsaiko ya kai ga gaci. Ba kayan mutum ɗaya ba ne. Idan za ka kyautata, za ka yi amfani da kayanka ne ka kyautata. Idan za a ce ga baki ɗaya yanzu demokuraɗiyya ta koma kowace jam'iyya jagoran cikin ta ya amfani da ƙarfin da yake da shi ya rinka kyautata waɗanda yake so, to ai an rasa ma ne ake yi kenan. Gwanda ma mulkin soja za a iya cewa ƙarfi ne yasa yanzu ya karɓa, amma wannan an shiga rigar demokuraɗiyya ne kuma ana cin zarafinta, ana keta alfarman mutane.
To amma comrade, idan aka ce shugabancin jam'iyya, na zata yana da iko na ɗauko wanda yake so da ba wanda yake so.
In ana maganar demokuraɗiyya ba a maganar iko. Duk inda ka ji ana zancen iko, magana ake ta kama karya. Amma a ƙarƙashin demokuraɗiyya magana ake ta cancanta da kuma wanda ya nemi salewar al'umma, ba iko ba. Dole ne mutane su gane cewa wannan tsarin na demokuraɗiyya ba tsari bane na wani mutum ɗaya. Tsari ne aka yi shi domin kowa da kowa ya zama a daidai lokacin da ya nemi goyon bayan al'umma. Idan matasa ya kasance sun danka wannan dama a hannun mutum ɗaya yana yin yadda ya so da ita, to ba su da bambancin da jayin bayin da aka yi suka yi bauta a ƙarnin jahiliyar farko. Ga su 'ya'ya, ga su dokokin ƙasa da demokuraɗiyya ta ba su cikakkiyar dama irin ta kowa da kowa, sun yi amfani ko kuma wani mutum ya yi amfani da su wajen tauye wannan damar tasu domin ya mai da wannan harkar gabaki ɗaya tasa ce ta gidansa. Kuma in dai aka ci gaba da tafiya a haka, demokuraɗiyyar ba ta da amfani kenan. Kawai mulki ya zama na kama karya, mai ƙarfi ya karɓa. Kawai za a iya cewa gwanda ma a jira soja ya zo ya karɓa ya yi abin da yake so, an san cewa ƙarfi ne kawo shi. Amma duk inda mutum zai shiga rigar demokuraɗiyya ya irin wannan aika aika, to cin zarafin demokuraɗiyya ne kai tsaye.